Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 8 ga Agustan 1950 wasu matasa guda takwas suka kafa jam'iyyar NEPU a Kano. NEPU ita ce jam'iyyar siyasa ta farko a arewacin Najeriya wacce aka shiga zaɓe har aka fafata da ita. Matasan da suka kafa jam'iyyar sun haɗa da Abba Mai Kwaro, Bello Ijumu, Baban Liya Manaja, Musa Kaula, Abdulkadir Ɗanjaji, Musa Bidda, Magaji Ɗanbatta da Mudi Sipikin. An kafa NEPU ne domin ƙwato 'yancin talakawa, musamman na arewacin Najeriya daga ƙangin mulkin mallakar Turawan Birtaniya da kuma zaluncin sarakunan gargajiya. Jim kaɗan bayan kafa jam'iyyar ne kuma jagoran neman 'yancin talakawan Najeriya Malam Aminu Kano ya shiga jam'iyyar. Shi ne ma ya ba da shugabancin da ya sa jam'iyyar ta yi rawar gani wurin sauya tunanin talakawa tare da sama musu 'yanci. Amma da yake NEPU ta fito yaƙi ne da azzaluman da ragaman mulki ke hannunsu, 'yan jam'iyyar sun fuskanci tsananin matsi da tsangwama, an kashe wasu da dama, an daka, an ɗaure, har sai da zaman kurkuku ya zama wani abin ado tsakanin 'yan NEPU. Haka kuma masu mulki sun yi amfani da malaman fada wurin ba da fatawoyin ƙarya a kan 'yan NEPU. An kafirta su, an raba su da iyayensu da matansu, amma mafi yawansu sun ci gaba da gwagwarmaya har ƙarshen jamhuriya ta farko. Sai dai duk da haka an samu rikicin cikin gida a cikin jam'iyyar NEPU, musamman game da batun ƙulla ƙawance da jam'iyyun kudu domin samun nasarar zaɓe. A yayin da Malam Aminu Kano ya zaɓi ƙulla ƙawance da jam'iyyar NCNC ta Azikiwe, wasu da dama sun karkata ga jam'iyyar AG ta Awolowo. Wannan ya kawo darewar NEPU gida biyu. Duk da haka dai, NEPU ta ci gaba da wanzuwa har zuwa juyin mulkin 1966. Haka kuma a jamhuriya ta biyu, gyauran NEPU ne suka kafa jam'iyyar PRP wacce ta kafa gwamnati a jihohin Kano da Kaduna. Har yanzu dai talakawan Najeriya na ci gaba da amfana da tasirin jam'iyyar NEPU. Ita ce ta sa talaka ya san kansa, har mai mulki ya fara shayinsa. NEPU ita ce ta gwagwarmayar baiwa mata damar kaɗa ƙuri'a a arewacin Najeriya. Ko da yake ba ta yi nasara ba sai a tsarin mulkin jamhuriya ta biyu. Hatta a ɓangaren addinin Islama, NEPU ta kawo sauye-sauye. Mafi shahara daga ciki shine samar da tsarin makarantun Islamiyya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.